Sai annabi ya ce su jama'an nan, man kana ala mithli ma ana alaihi wa ashabi al-yawma, wanda yake kan kwatankwacin irin abinda ni da sahabbaina muke akan shi a yau. To kaga me yanzu duk wata aƙida da ka sani a duniya, ga ma'auni ka auna ta, ka bincika shin wannan aƙidar, manhajinta da wannan aƙidar irin aƙida ce ta manzon Allah da sahabbai, ko akwai bambanci? In ka ga aƙidar waɗansu jama'a ta sha bamban da aƙidar manzon Allah da sahabbai, ka tabbatar suna cikin waɗancan 72 ne. Duk aƙidar da ka auna ta kaga ta dace da annabi da abin da yake a kai, ta dace da sahabbai da abin da suke a kai, to su ne waɗanda annabi ya ce za su kuɓuta. Kaga wannan ma'auni ne. Kada ka sake cewa wai malamai sun rudar da mutane, kai ka rude baka san ina ne gaskiya take. A'a, annabi bai mutu ba sai da ya bayyanar da gaskiyar ina take. Gashi ya ce ma ana alaihi wa ashabi al-yawma, wanda yake kan abin da ni da sahabbai na muke akai a yau. Kaga wani da kaji mutum ya ce sahabban sun bata, ka san shi mene ne? Ka san shi ne bataccen, saboda su annabi ya wanke su. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Allah ya ce duk wanda ya saba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan shari'a ta bayyana gare ka, ka saba ma hanyar muminai sahabbai da wanda suke kan irin abin da sahabbai suke akai, Allah ya ce to za mu shibintar da kai zuwa ga abin da ka shibinta. Sai dai Allah ya ce wa nuslihi jahannama, za mu shigar da mutumin jahannama. Allah ya ce wa sa'at masira, jahannama ta zamanto ma mutum makoma, wannan ya munana. Fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. In sun shiriya suka yi imani da Yahudawa da Nasara da sauran duk kahirai, suka yi imani da irin abin da sahabbai suka yi imani da shi, Allah ya ce faqad ihtadaw, sun shirya. Ashe kaga wanda ya ce sahabbai sun bata shine bataccen, dan su sahabban Allah ya nuna suna kan shiriya. Annabi ya nuna cewa wanda yake kan abin da yake akai sahabbai suke akai, wannan shine zai kuɓuta. Waɗanda ba waɗannan ba, kullu hafin nari, duk suna wuta. Wannan shine ma'aunin. Da haka idan kana kan sunna sai ka ji hankali kwance kake kwana, hankali kwance kake tashi, ba ka da shakku kan komai. Ahlus sunna da sun zo sun zauna, da an buɗe littafi sai ka ji an ce qala Allah ta'ala, Allah ya ce, annabi ya ce, sahabbai sun ce. Ba ruwansu da wai wane yayi mawalki, ko wane yayi zauki, ko wane ya hira, ko yayi, ba ruwansu da wannan shirma. In kana son ka in ma Ahlus sunna, kawo aya, kawo hadisi, kawo fahimtar magabata. Amma na kwanta na yi mawalki, da kai da mawalkinka duk makaryata ne, ba mu da buƙatar ku. Ba a ɗaukar addini daga mawalki. Mun fahimta? Ko mutum ya ce ka sha aya, sai ce wannan zahirin ne, akwai wani batini. Me batini? In aka yi tabin wannan batinin, wannan batinin, sai ka inda an bar shari'a. Shi yasa zaka ga sai mutum ya saba ma Qur'ani. Idan aka yi magana sai ce a kai bangalahinka ba, saboda kai mahjubi ne. Wayan ga cewa mahjubi a yaren yan ɗariƙu sufai, ma'ana an gama da kai kenan, kai mahjubi ne saboda kai kana aiki da shari'a ne, su kuma suna aiki da me? Batini. Sai su ce kai ɗan bana bakwai ne, ɗan shekara yi ka ne, ya ku bayu ne, kai ke tsaya karɓan addini daga annabawa da sahabbai, su daga Allah suke karɓa kai tsaye. Mun fahimta? Shi yasa za ku je sallah, shehi na zaune, shi ya kai matakin da ibada ta faɗi daga kanshi. Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, ka bauta ma Allah sai yaqini ya zo ma. Suka ce wai in yaqini ya zo ma, ibada ta faɗi ke. Amma annabi yayi ta bauta ma Allah sai da mutuwa ta isko shi. Shi bai kai wannan matakin ba kenan. Wanda al-yaqinu a cikin wannan aya ita ce al-mautu. Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-mautu, kai ta bauta ma Allah sai mutuwa ta zo ma. Wannan shine hakikanin aya din. Da haka Ahlus sunna wal jama'a wannan shine hanyar su. Malai ce akhrajahu al-Ajurri fi shari'a. Babban malami al-Imam al-Ajurri ya rawaito wannan hadisi a cikin littafin shi ash-Shari'a an Abdullah ibn Amr, daga sahabin annabi Abdullah ibn Amr. Wa akhrajahu at-Tabarani fi as-Saghir. Al-Imam at-Tabarani ya rawaito wannan hadisi a cikin littafin shi al-Mu'jam as-Saghir wal Awsat, da kuma al-Mu'jam al-Awsat, Min hadisi Anas ibn Malik, daga hadisin Anas ibn Malik radiyallahu anhu.